A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Wa ba'da, 'yan uwan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da muke yi da karatu akan abin da ya shafi falalan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau muna ɗauke da adadin salatin manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Wanda yake so ya annabi salati akan wani adadi, to ga yanda ake yin sa. Idan mutum zai salati da sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to adadin da zai ɗauka shine 92, shine adadin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inda sunan Amirul Mu'minin ne Imam Ali, to mutum zai guda 110 ne. Da sunan Amirul Mu'minin Imam Ali 110. Idan mutum zai salati da adadin sunan Sayyida Fatima As-Siddiqa Tahira, to 135 ne. Da sunan Sayyida Fatima Az-Zahra 135 ne. Idan da sunan Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, to 118. Da sunan Imam Hassan Al-Mujtaba 118. Idan da sunan Al-Imamu Al-Husaini ne, to shi kuma 128. 128 da sunan Al-Imamu Al-Husaini adadin salati. Idan mutum zai salati kuma da adadin Imam Aliyu Zainul Abidin, Imam Sajjad kenan, 110 zai yi. Idan da sunan Imam Baqir ne, adadin 92 zai yi. Idan da sunan Imam Ja'far As-Sadiq ne, zai yi shi ne 353, 353. Inda sunan Imam Musa Al-Kazim ne, zai yi shi ne adadin 116. Idan da sunan Imam Rida ne, zai yi shi adadin 110 ne. Idan kuma zai yi da sunan Imamu Jawad ne, zai yi shi 92 ne. In kuma zai yi da sunan Al-Imamul Hadi ne, Aliyul Hadi, zai yi shi 110 ne. In kuma zai yi shi da sunan Al-Imamul Askari ne, zai yi shi 118. In kuma zai yi shi ne da sunan mai zamani Sahibul Asri wa Zaman, Allah ta'ala farajahu Sharif, zai yi shi 92, 92 zai yi. To wayannan su ne adadin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowanne idan kai sai kai hadiyarsa da shi. In annabi ne sai kai, in kai adadin wannan na annabin sai kai hadiyarsa ga manzon Allah. In kai wani Imam Ali sai kai hadiyarsa ga Imam Ali. In kai na Sayyida Fatimatu Zahra sai kai hadiyarsa ga Sayyida Fatimatu Zahra. Ko kuma in ka sai ka kana iya hada lissafin, misali sai kai guda 14,000. In kai 12,000 sai kai hadiyarsu ga baki ɗaya. To wannan mujarrabi ne wurin biyan bukatu sosai da sosai ga wanda ke neman biyan buƙata. Ko dai da wancan lissafin da muka ɗauko, kowanne ka bi shi ɗaiɗai, ka yi adadin da muka faɗa, ko kuma ka yi 14,000 sai ka yi hadiyarsa gare su ga baki ɗaya. Ma'ana kowane ramzi kaga zai ɗaukan maka kamar 1,000 kenan, tunda su 14 ne. In ka haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyida Fatimatu Zahra da imma 12, kaga zai baka 14 kenan. To sai kai 14,000. Wannan mujarrabi ne sosai wurin biyan buƙata na ban mamaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.